Yaƙi, wasu suna ƙoƙarin su je wajen hema inda matan shi da iyalansa suke, suna neman a su kai musu hari. Sai al-Imam Hussein alaihi salam ya juyo ya dawo cikin hema ɗin. Saboda haka malamai suka ce al-Imam Hussein alaihi salam ya dawo wajen hema ɗin, ya leƙa, sai tarar da Sayyida Zainab alaihi salam riƙe da Abdullahi Radi alaihi salam. Sayyida Zainab alaihi salam take ce mai Imam Hussein alaihi salam: "Ya akhi, ya Aba Abdullah, khudh hadha at-tifl, laqad jaffa halibu ummi." Sai da Zainab take cewa: "Ya Aba Abdullah, ya ɗan uwana, ya Aba Abdullah, ka anshi wannan yaron, hakika nonon mahaifiyarsa ya bushe, ya ƙone, babu nono. Fakhruj, na'am, fadhhab bihi ila alqawm la'allahum yasquna qalilan min alma." Tace ka tafi da shi wajen waɗancan mutanen, kila tun da ƙaramin yaro ne su ba shi ko da ruwa ɗan kaɗan ne ya sha. Al-Imam Hussein alayhi salam ya anshi yaron. فخرج الإمام الحسين عليه السلام إليه، وكان من عادته إذا خرج إلى الحرب ركب. Al-Imam Hussein alayhi salam ya anshi Abdullahi Radi alayhi salam ya fita da shi. Ya kasance a al'adan imam idan zai tafi yaƙi yana hawa doki ne, amma idan zai yi huɗuba kuma yana hawa taguwa ne. Amma mai rawi ɗin yake cewa: "Walakin hadhihi al-marra kharaja rajilan yahmilu at-tifla ar-radi." A wannan karo din sai Imam Hussein ya tafi a ƙasa yana ɗauke da ɗansa jariri. Ar-radi ma'ana yaro wanda ake shayarwa. Al-Imam Hussein alayhi salam ya ɗauke shi ya nufe su a ƙasa don su gane cewa ba yaƙi ya zo yi ba. Al-Imam Hussein alayhi salam ya kasance yana rufe Abdullahi Radi da abayansa saboda zafin rana. Da Al-Imam Hussein alayhi salam yake ce musu: "Ya ayyuhan nas, in kana dhanbun lil kibar fama dhanbun sigar." Idan manya sun kasance sun yi laifi, to su kuma ƙananan yara.